Assalamu alaikum warahmatullah. Insha Allahu, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, zan nuna mana hanyar da za mu yi amfani da Windows 11 a wayar mu ta Android. Ma'ana Android Simulators kenan, kamar yadda na kawo muku na Windows 10 a baya, to wannan kuma shi na Windows 11 ne. Windows 11 yana da matuƙar kyau sosai, amma shi ba irin yadda wancan yake yi ba yake yi. Inda ka sa hannunka, to normal wannan kibiyar bayan hannunka za ta bi. Kaga ba za ka na ganin abin da kake yi ba, ba za ka ji daɗin sa kamar wancan ba. Amma Windows 11 a kwamfuta yana da kyau sosai. Insha Allahu, idan akwai masu son hima na Windows wanda suke so su sauke shi a kyauta, zan yi muku posting ɗin shi a cikin website. Insha Allahu ku je ku sauke shi a kyauta. Amma yana da nauyi, kala biyu ne, akwai mai 12 gig, akwai mai 5 gig. Amma dai in kun dai kuna son Windows 11 mai kyau, original na Microsoft, insha Allahu za na yi muku posting ɗin shi, ku je ku sauke shi. Wannan Windows shi ma zan sa muku link ɗin shi, amma shi wannan na wayar Android ne, za ku sauke shi zuwa wayoyinku. Sannan wannan YouTube ɗin da kuke gani, ni ne nan na sauke shi, kuma sannan shi ma yana da sito kamar wancan. Sannan kuma ga abin nan ɗin, sannan komai dai da kuka sani, ga calculator, amma shi wannan ba kamar wancan ba ne, dole sai dai ka zo ka taɓa kan inda gurin abin yake kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce calculator wacce Windows 11 ke zuwa da ita. Sannan kuma ga gurin setting ɗin shi, kun gani a gurin system, dukkanin wani abu da mutum yake so a ciki. Sannan kuma yana da, kamar yadda kuke gani, za ka iya mai da shi dare ko kuma rana, ka gani, ka rage masa haske. Duk dai abin da kake so a cikin Windows 11 za ka iya sani kafin ka fara amfani da shi a kwamfutar ka idan kana so ka fara amfani da shi. Insha Allahu nan ne ƙarshen bidiyon. Mun gode, mun gode. Kada ku manta da subscribe.